Yanzu fa nan da kwana 10 kun zama miji da mata, ma'ana ango da amarya ko?
Kwarai kuwa. Kaga tun da ka tsaya wasa, a ka zama tantabara wasu soyayya, sai ku tsaya ku cikin soyayya ku. Mu dai za mu yi auren nan, kuma idan muka yi bayan shekara 2 sai ku biyo mu baya.
Kai? Baki zaka mana saboda kai kaga jirgin ka zai tashi.
Wallahi tallahi ya shilla ko ya kika ce?
Ke rabu da shi.
Maira.
Maryam, ni zan ma ce a ɗaga bikin sai nan da shekara 2 sai na ga ta zumuɗi.
A daga bikin ya take maka? Ni kuma wallahi aka daga bikin nan idan na fita da gudu ban san iyakacin inda na tsaya ba. Shikenan kin ga kira sani a to.
Yi haƙuri, wasa nake.
To ba ka ba so ki ja ya ringa mutsiya.
Ni kam da zaki mun haka da kin burge ni.
Kaga malam, ba fa da gaske take ba, in kuma da gaske take ta maimaita ta rantse ko?
Wallahi ba da gaske wasa nake, ai ba zan iya maka haka ba fa wani.
A'a Alhaji, idan kuma wallahi kika ce za a daga bikin nan, kin ga wancan ragon mai kafa uku, idan ban guga da gudu na je na rungume shi muka dinga kowa ba, Allah ya mun rahama. Sai mu ga wane ne, mu ga wane ne mahaukaci, wane ne mai hankali a cikin ni shi.
A'a, dan Allah ba za a fara yin haka, ai mutum da dabba ba ɗaya ba ne.
To idan na zare ai kin ga kin rasa ni ko?
A'a, yi haƙuri, kai ne ba zan iya maka haka ba.
A'a to shine ai.
Zaki kware mun baya ko? Shikenan. Nagode.
Ba haka ba ne wallahi Aminu, ma kai haƙuri.
Malam, idan za ka tsaya a harkan nan, a harkan nan kawai, ba wani magana sai wani lokaci, ko ba gaskiya ba? Ita ma tana so, tana so. Akwai munmuna a cikinta, akwai kimananci a cikin harkarta. Ga ta nan kana gani. Ta yi da eh mana.
Baka ga sai wata dariya take yi ba.
Ha.
Shikenan ba komai, idan muka koma gida sai mu tattauna.
Amma momi, ni zan tafi.
To, Humaira, Allah idan kin je ki yi ƙoƙari ku dawo da wuri. Kin san akwai ayyuka da yawa kuma duk galibi fa sai da ke.
Haka ne momi, amma kin san abubuwan da yawa. Don kin ga yanzu idan na tashi har sai na je gidan su Maryam, mu je mu samu mu gama raba invitation ɗin nan. Kin ga abin nan ya matso momi ko?
To dai na ji duk yadda za a yi dai ku yi ƙoƙari ku mai da hankali ku dawo da wuri.
Ba komai momi.
To shi kenan.
Zan yi ƙoƙari.
To Allah kiyaye.
Bye bye, sai ban dawo.
Yawwa. A'a, Allah kiyaye, Allah ya tsare. Kai. Ka faɗa, ka faɗa sai ƙara faɗa dai kake ta yi. Hello, salamu alaikum. Hajiya Halima. Ya gida? Alhamdulillahi. Duk kuna nan lafiya? Masha Allah. Dama ca ne bari in kira in ƙare miki tuni. Na san dai kin sani. Sha'anin biki rana ita yau ne fa bikin Humaira. Ai na san kin sani dama tuni na ce zan yi miki ai. Haka iki. Amin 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 amin. To madalla, gaida mutan gidan. Yawwa. Sai an jima.
Yaya?
Wai tun yaushe waye wannan yarinya take a kashe ne?
To an yi tun fitarta da abin da bai fi awa ɗaya ba na kira ta, na ji wayar a rufe kuma lafiya lau ta tafi da wayarta a hannunta.
To a cikin ƙawayenta ba wanda ke da lambarta?
Na kira Maryam, ta ce ta dai mata waya, ta ce ga ta nan za ta ƙara so yanzu, amma ta ce ba ta ƙarasa gidan nasa ba ta ganta ba.
To kin ga duk ƙawayen na daban da Maryam ki dai tana ba wanda kike da lambarta sai Maryam ko?
Eh to gaskiya ba ni da lambobinsu, amma idan zan tuna sai Halisa.
To me muke jira Hajiya? Dan waya kike ne wani ita dan Allah.
Alaikum salam. Halisa. Da Allah ko kin ji labarin Humaira? Ta ce muku za ta zo amma bata ƙaraso ba. To.
Ya.
Kuma ba ta ba wa tana nan kuma tana ta jira, sun ce ga su nan za su zo, tana ta jira bata gan su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ko dai wani mummuna al'amari ne zai same
Allah ya kiyaye, Allah ya taƙaita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Umaru ce an neme ta tun da safe. Ba a san inda take ba, sannan an buga wayarta a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An buga wayar ta a kashe. To yanzu me abin yi? To abin da ya kamata, me zai hana mu je gidan su Maryam? Mu gangara da ita ta bincika mana ko da gidan ƙawayensu ne, ko Allah zai samu dace.
To shikenan mu je.
Yau ga mu a ƙofar gidanku.
Yayana, akwai wani labari ne a kanta?
A'a, ba wani labari. Mu yanzu abin da yake tafe da mu wajen ki ma mun zo ne domin duk wasu ƙawayenku mu je mu bincika ko Allah zai sa mu sami ta a wajen.
Da Allah Maryam, idan akwai wasu ƙawayenta wanda baki magana da su ba, da Allah ya kamata ki raka mu mu je gidansu ko za mu samu labarinta a wurinsu.
Kowacce na kira ta sai ta ce ta musu da waya, ta ce za mu zo ni da ita, amma ba ta je ba. Yanzu abin da za a yi, za in shiga gida in fito sai mu bi gidansu ɗaya bayan ɗaya mu gani.
To shikenan.
To hakan ma yayi. Da Allah i sauri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya. Hajiya. Ba kuka zaki ba.
Haba Alhaji, ai dole ne in yi kuka. Yadda ita kenan ƙwaya ɗaya ba a ce ta ɓata. Gare ga ido daga fita yarinya ta je ta dawo an neme ta an rasa. Duk inda ake tunanin Humaira an rasa ta. Kuma sanin kanka ne yarinyar nan ba ta nisa. Haba, haba duniya.
Ki haƙuri. Addu'a zami. Ke ma wani damuwar da ke ciki ni ma ina cikin ta Hajiya. Kuma duk irin walahirin ƙoƙarin da ya kamata na yi, Na yi wajen da ya kamata duk mu ba da cike ta na bayar. Waje ɗaya ne rage mai yanzu hajiya. Police station ne ban nema. Shi ma kuma daga nan insha Allah can police station zan tafi.
Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ai kamata ya dama Alhaji a ce tun jiya ma an je police station ɗin. Nan ya kamata a ce an fara zuwa. Haba, haba.
Ake san duk inda ka ba da ciki a ƙoƙari kake kuma sauraro kake ka ji sakamako. Shi yasa ban gaggawa zuwa can ɗin ba, amma yau da ba a makara ba. Insha Allah.
Allah ka bayyana mana Humaira. Wannan wani irin tashin hankali ne. Mutum a ce an neme shi a rasa.
Kada ki damu. Addu'a kai saiful mu'min. Ba mu da wani makami wanda ya ce mana addu'an Allah da za ta bayyana.
A mace ko a raye, ni abin duk da zuciyata take ta gaya min kenan yarinyar nan tana cikin wani hali.
Ranka daɗe, ka ji abubuwan da suke faruwa kenan. Gaba ɗaya ita wannan yarinyar wajen nawa dududu da bikinta abin da ya rage kwana 6.
To, Allah Ubangiji ya bayyana ta. Kuma mu insha Allah a ɓangaren mu na 'yan sanda za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin ganin an nemo ta da yardar Allah.
Masha Allah. Ranka daɗe, dai ɗan ƙara taimaka don Allah a ba da ƙoƙari. Gaba ɗaya daga ni har mahaifiyar yarinyar nan babu da nutsuwa, muna cikin damuwa.
Insha Allah ba damuwa, kar ka damu. Abin da ya kamata a yi, hotunan ta za ka kawo mana.
Shi kenan ranka daɗe. Allah da zan yi ƙoƙarin haka ɗin. Allah a ɗan samu.
Ka bar shi, ka riƙe
sa mai.
Ai ni aikin da nake gwamnati tana biya na. Kuma albashin da gwamnati take biya na ya wadatar da ni. Idan ka bada wannan kuɗi na karɓa, ai kamar na karɓi cin hanci ne. Shi kuma cin hanci da rashawa, da wanda i bayar da wanda ya karɓa, dukkansu masu laifi ne a wajen Ubangiji. Saboda haka a kiyaye.
Na gode.
Allah ya bayyana ta.
Allah ya fi.
Amin amin. Na gode.
Mama. Na
Lafiya ne. Ya gida? Maryam, ba a samu wani labari daga ɓangaren ku ba?
I wallahi mama, shi yasa na ce tsaya in zo nan ko da akwai wani labari.
Maryam, babu wani labari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, ki daina kuka, insha Allah za ta bayyana. Kawai mu ci gaba da addu'a.
Maryam, ya za in daina kuka? Ai kuka yin kansa yake yi. Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba idan har ban ga Humaira ta dawo ba. Yarinyar nan ba a san a cikin halin da take ba. A wani irin mugun yanayi take, a wani mugun hannu take, wani irin guri ta faɗa. Allah masani.
Mama, don Allah ki daina kuka. Addu'a kawai za mu dage da yi mama, don Allah. In kina yi ni ma za ki sa ni in yi mama. Allah ya bayyana ta.
Humaira ba ta taɓa nisa da gida ba, ko da yaushe muna tare da ita. Kuma fitan nan da ta yi da ƙarfin gwiwata akan cewa za ta je ta dawo da wuri. Wani al'amari ne da kawai ya sauka a kanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me dangantakarka da Humaira?
Eh, Humaira budurata ce, kuma mun kai wurin shekara 6 muna soyayya ne da ita. Kuma ba don wannan matsalar ma da aka samu na ɓatanta ba, da yan sauran kwana 4 a ɗaura mana aure.
Me ka sani akan maganar ɓatanta?
Eh, gaskiya ba ni da wata masaniya, illa dai abin da na sani shine muna zaune ni da abokina Salim, aka kira ni daga gidansu ake shaida mun cewa tunda ta fita da safe rabon invitation kati na auren mu ni da ita bata ƙara dawowa ba, kuma ba a ganta ba, kuma sannan an kira wayar ta a kashe.
Wane irin mataki ka ɗauka lokacin da aka faɗa maka cewar ba a ga Humaira ba?
Matakin da ɗauka shine da ni da abokina Salim mun tashi mun je gidan ƙawarta Maryam. Mun je mun tambaya don mun bincika iya binciken da za mu yi, mun sha wahala sosai, amma babu labari gaskiya.
A iya tsawon shekarun da kuka yi da Humaira, shin kun taɓa samun wata matsala da ita?
Kai, gaskiya ba mu taɓa samun matsala da ita ba. Saboda yarinya ce mai hankali kuma 'yar gidan mutunci, asali ma dai saboda na yarda da hankalinta da gidan da ta fito shi sa har magana aure ta shiga tsakanina da ita.
Shikenan, ka iya tafiya, na gode. Barka da zuwa.
Sannan yallaɓai, na gajiya.
Menene sunanka?
Yallaɓai, sunana Salim.
Malam Salim, me alaƙarka da Suleiman?
Yallaɓai, Suleiman ai abokina ne. Dan aƙalla mun kai shekara 10 da shi. Kuma amini na ne.
Me alaƙarka da Humaira?
Yallaɓai, Humaira ƙawar budurwata ce Maryam. Kuma Maryam ba ta da aminiyar da ta wuce Humaira. Kamar yadda ni ma ban da aminin da ya wuce Suleiman.
Lokacin da aka ce ba a ga Humaira ba, kana ina?
Lokacin muna tare da Suleiman, aka kira shi aka ce ba a ga Humaira ba. To a lokacin muka yi firgigide, hankalin mu ya tashi.
Shikenan, ka iya tafiya, ba komai.
To shikenan, nagode yallaɓai.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah. Na gajiya. Ya sunanki? Me dangantakarki da Humaira?
Humaira ƙawata ce. Duk duniya ba ni da ƙawar da ta wuce ta. Kuma samarin abokai ne, shi yasa muka zama kamar ƴan uwa.
Lokacin da Humaira ta bar gidansa an ce wajenki za ta tafi, za ku tafi rabon aibi, haka ne?
Haka ne.
Ta kira ki a waya cewar ga ta nan za ta tafi wajenki?
Ta kira ni.
A iya saninki da Humaira, ta taɓa faɗa da wata a cikin ƙawayenki ko kuma cacar baki ko kuma faɗa da wani haka dai irin dai ko sa'insa ko dai wani abu da zai kawo?
Haba malam, wani irin abu ne wannan? Ya zai ina tafiya ka zo ka shige min gaba kana wani tattare ni.
To in banda tsabar wulakanci, tun a nan ina ganin ku ina muku magana amma kun wani share ni, kun wani juya.
Har ka samu bakin da zaka ce min wani tsaban wulakanci? Ka daina yi min haka, na gaya maka ya zama na ƙarshe tsakanin da kai. Wai na ce ba na son ka, ana so dole ne?
Suna na ma kenan. Ai tun da kika je so to na love. Ko ba haka ba? Soyayya ni da ke ya bi jinin jikina ya ratsa. Allah.
Wallahi ba jinin ka ya bi ba, ko cikin cikin ka ya bi ko cikin hanjin ka, ba na son ka, ba na yi dole ne? Ka fita harka na, ba na so, ka daina yi min haka. Idan ko baka daina yi min haka ba, na rantse da girman Allah wallahi sai na kai karanka a shiga tsakani. Mu ne irin abu ne wannan?
Wai kai wanne irin maye ne? Ta ce ba ta son ka amma sai bin mu kake. Dole ne?
Dalla dakata da Allah. Ba da ke na yi ba, ki bari in yi da wadda nake da alaka da ita, my love. Kin gane ko? Ni naki ne. Ki calm down, ko ba haka?
Wallahi baka da zuciya.
Kin ga in dai wallahi tallahi tunda ni kika wa haka, insha Allah sai kin gani. In Allah ya da sake kuma sai na yi abin da kowa sai ya rasa.
Sai na gani?
Eh.
Wallahi in ga alheri. Babu wani abun da dan adam zai iya min sai Allah. Ƙarya ne. Wallahi ba abun da zan gani sai alheri. Ka tafi. Ba abun da zan gani sai alheri. Kai ka isa ma?
Sweetie, sweetie darling. Oh, darling sweetie.
Dan wahala wahalalle ba na son ka.
Oh, kuma insha Allah kin ga sai kin gani.
Ba na yi. Alheri.
Kin san inda za a same shi?
Na sani ranka ya daɗe, amma ina tsoro.
Kinga, ki kwantar da hankalinki, ba da ke za a ba, kawai ki ba mu information.
Waye ne? Ah. Lafiya?
Lafiya kalau. Duk ka bi ka wani razana sai ka ce ba ɗan gari ba. Za mu je ne station ka ansa mana wasu tambayoyi kuɗin sai ka dawo.
Yalla bai, ba dole razana ba. Tun ina cikin naji ana ta bubbuga ƙofa, kuma na bugu na ga an riƙe ni. Dole gaba na waɗi, kuma yanzu gashi ka ce min wai ina zuwa zan dawo.
Ɗan sanda abokin kowa, ba wani abu ne don ka je ka ansa.
Yalla bai, duk tambayoyin da za ku yi dan Allah dan Annabi kuma a nan wallahi zan ba ku ansa.
Ya kamata ka wuce mu je, in mun je can in ka amsa tambayoyi ne, kana amsa shi kenan.
Hey, you are under arrest, my friend, tunda na ga baka so.
Gaskiya.
Oya, let's go, wuce mu je.
Dan Allah dan Annabi yalla.
Go mu je, my friend.
Kai Allah ka wuce mu je.
Corporal Bash, talk to me.
Ka san wannan malamin?
A'a, ban san shi ba.
Abin da nake so da kai, kada ka wahal da kanka ka wahal da hukuma. Ka faɗa mana gaskiyar magana, shin ina ka kai masa 'yarsa?
Yallaɓai, shi kansa ma ban san shi ba, ballantana kuma yarsa.
Amma kada ka manta akwai wata yarinya da ka taɓa tarewa ita da ƙawarta, ka nuna cewar kana santa, ta nuna cewar ba ta son ka, har kake cewa ta je za ta gani kuma sai kowa ya rasa. Kenan nufin ka iyayenta su rasa ta, mai neman aurenta ma ya rasa ta ko?
Yallaɓai, wallahi tallahi ba haka nake nufi ba. Sharrin shaiɗan ne kawai wallahi.
Amma yanzu tana ina?
Yallaɓai, maganan nan da na faɗa ma wallahi ita kaɗai na sani. Shi kansa ban san shi ba balle kuma yarsa. Kuma wallahi tallahi. Yallaɓai, sharrin shaiɗan ne, na rantse da girman Allah.
Gashi.
Okay, sir.
Abin da ya kamata a yi, a je a ɗauki statement ɗinsa, in ya so sai a bashi masauki.
Okay, sir.
Yallaɓai, wallahi tallahi ni maraya ne.
Thank you, sir. Get up, my friend. Get up.
A kwantar da hankali. Insha Allah wannan abu ya zo ƙarshe tunda har muka sami hujja, to wannan abu insha Allah zai zo ƙarshe. Idan ya ji wuya da kansa zai faɗa.
Gaskiya ne.
Yawwa, kana ganin shi kaga bai da gaskiya. Amma in ya ji wuya da kansa zai faɗa. Yanzu ai ba zai iya faɗa ba, amma ka bar mu da shi. Tunda Allah ya samu ka samu makamar aiki an gama.
Ba damuwa. Ba damuwa.
A ba mu lokaci.
Shi ya yarda da abin da kake faɗa.
A ba mu lokaci.
Ya ce da wasa ya faɗa shi ya to kaga ya zo wajen.
A ba mu lokaci. Eh, kar ka damu.
Ranka da na gode.
Insha Allah.
Allah saka da alkhairi.
Eh, ba damuwa insha Allah.
Allah ya taimaka. Na gode.
Eh, ba damuwa.
Na gode sai na bullo.
Yawwa.
Madalla.
Ga abinci nan, ga ruwa. Idan za ki ci ki ci, in kuma ba za ki ci ba, ki zauna haka.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, ku taimaka min, ku bani wayata in kira iyayena da wanda zan aura, my honey.
Ke mun fi iyayenki sanki tunda muka ajiye ki a nan.
Muna tare da ke a nan. Bawa!
Kina nan ba inda za ki je, kin ji ba?
Kina nan.
Muna tare da ke a nan.
Kuma ki sani babu inda za ki.